Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rundunar 'yan bindiga dai sun kai wani mummunar farmaki kan masu haƙar ma'adanai, yayin da suka kashe akalla sama da mutum biyar tare da jikkata wasu. Mutanen hayin Udawa cikin ƙaramar hukumar Chikun na jihar Kaduna sun shiga firgici yayin da 'yan bindiga suka yi dirar mikiya a mahaƙar ma'adanai gami da buɗewa mahaƙan wuta. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara jin yadda miyagun 'yan bindiga suka ƙara jefa bamabamai tare da gurneti a jihar ta Zamfara. A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Ku je ji irin yadda 'yan bindigan suka buɗe wuta a gurin mahaƙan ma'adanai a jihar ta Kaduna. Haka zalika za ku yadda za ku ƙara jin yadda 'yan bindigan suka kai sabon hari da bama-bamai da roka da gurneti kan mutanen garin Birnin Magaji da ke jihar ta Zamfara. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin sauraron cikakkun rahotannin har ƙarshe game da kallon wasu 'yan ƙalilan bidiyoyi da muka zaƙulo. Kazalika masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Aƙalla masu haƙan ma'adanai biyar ne suka rasa rayukansu bayan 'yan bindiga sun kutsa wajen mahaƙar ma'adanai a hayin Udawa cikin ƙaramar hukumar Chikun da ke jihar ta Kaduna. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa lamarin ya faru jiya da rana yayin da 'yan bindiga suka hari masu aiki a mahaƙar ma'adanai. Wani shugaban yankin a unguwar wanda ya bayyana kansa da suna Muhammadu Umar ne ya tabbatar da aukuwar wannan mummunar aika-aika. Duk da babu cikakken bayanai game da asalin abin da ya faru, amma waɗanda lamarin ya ritsa da su 'yan ƙauyen Udawa ne, kamar yadda majiyoyi daga yankin suka bayyana. Biyar daga cikin mahaƙa ma'adananmu ne suka rasa rayukansu a ranar Laraba, wato shekaran jiya kenan, yayin da suke aiki a jeji. Dukansu daga unguwar Udawa suke, dama suna zuwa jeji ne don haƙo ma'adanai, amma akwai saura da suka samu raunuka da kuma harbin harsasai a jikin nasu, bayan da mutane biyar da suka rasa rayukansu. A cewar sa, gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ya ƙara da bayyana yadda wurin da aka kai harin ba shi da nisa daga wurin da 'yan bindiga suka yi kwanton ɓauna ga jami'an hukumar tsaron fararen hula, wato na Civil Defense, inda suka hallaka bakwai daga cikin mahaƙa ma'adanai shida wasu makonni da suka shuɗe. Duk kiraye-kirayen waya da aka yi wa kakakin 'yan sandan jihar ta Kaduna, wato DSP Muhammad Jalige, bai amsa waya ba domin a ji irin ta bakinsa. Shin wani irin agajin gaggawa suka bayar akan wannan mummunar aika-aika da ya faru akan talakawa da kuma masu haƙar ma'adanai domin samun na abinci su rufa kansu asiri? Tabbas dai jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da hare-haren 'yan bindiga da kuma tashinan hankula a arewacin ƙasar ta Najeriya. Domin tabbas jihar Kaduna ta yi suna gurin yadda 'yan bindiga suke tarwatsa al'ummar jihar da kuma yadda 'yan bindiga suke cin gaba da cin karnukansu babu babbaka a jihar ta Kaduna. Sai kuma kai tsaye za mu leƙa jihar Zamfara. Za ku ji yadda 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmakin ruwan bama-bamai da roka da kuma gurneti a wani ƙauye da ke jihar ta Zamfara. Miyagun 'yan bindiga dai sun kai wani mummunar farmaki a jihar ta Zamfara. 'Yan bindigan jeji sun harba bama-baman roka a garin Birnin Magaji, headkwatan ƙaramar hukumar Birnin Magaji da ke jihar ta Zamfara, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta rawaito. Garin Birnin Magaji ya haɗa iyaka da yankuna masu hatsari na ƙaramar hukumar Batsari a jihar ta Katsina mai maƙwabtaka da Zamfara, duka arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya. Wani shugaban 'yan banga wanda ya nemi a sakaye bayanansa ya shaida wa jaridar cewa 'yan bindiga sun fara da farmakan manoma ne a gonakinsu kilomita kaɗan a gabashin garin. Yayin da manoma suka tsira lami lafiya, dakarun 'yan banga da suka shirya muka bi su, aka fara musayar wuta tsakanin 'yan banga da kuma maharan. Sai dai maharan suka kira a ƙaro musu mutane saboda sun fahimci 'yan banga a shirye suke da gabatar da yaƙuna da su. Babura suka iso ɗauke da 'yan ta'adda suka fara harbo gurneti inda muke. Gurnetin bai je wurinmu ba, ɗaya daga cikin ya fashe ya haƙa rami babba a kusa da rafi.
babu wanda ya mutu ko ya samu rauni a cikinmu. Haka zalika da ƙarshe dai yadda muka samu nasara muka kore su. Ya zama al'ada a wurinmu 'yan banga mu zama shirye da makamanmu saboda ko da yaushe 'yan bindiga ke iya shigowa. Washe gari muka gano ɗayan gurnetin muka kai fadar sarki domin a yi bincike. Kamar yadda 'yan bangan suka bayyana kan cewa ya zama dole su shirya domin tabbas sun san cewa maharan za su ƙara dawowa su ƙara kawo musu mummunan farmaki. Duba da yadda 'yan bindigan suka zo da manyan makamai, amma su kuma 'yan banga har Allah ya ba su nasara suka kore wa'innan 'yan bindigan. Yayin da aka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, wato SP Muhammad Shehu, ta wayar tarho, ba a same shi ba don jin ta bakinsa game da harin, kamar yadda Sahara Reporters ta rawaito. Tabbas dai rundunar 'yan bindigan su ma dai suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka a yankunan jihar ta Katsina da kuma jihar Zamfara, Sokoto, Niger, Kaduna da dai sauran wurare da dama. Sai dai kuma hukumar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta ce jami'an ta biyu sun yi ramda muggan makamai a hannun wasu 'yan bindiga mutane biyu. Mai magana da yawun hukumar Muhammad Shehu ya ce waɗanda ake zargin sun amsa laifin kai wa 'yan bindigan jeji tarin makamai. Rundunar 'yan sanda reshen jihar Zamfara ta sanar da cewa dakarunta sun cafke wasu mutane biyu ɗauke da alburusai 325 a kan titin Gusau Wanke Ɗan Sadau. Gidan jaridar Vanguard ta rawaito cewa jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, wato Muhammad Shehu ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata da ta gabata. Ya ce waɗanda ake zargin sun shiga hannun dakarun 'yan sanda ne a ranar 8 ga watan Janairu shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 11 na dare. Shehu ya ƙara da cewa waɗanda ake zargin Emmanuel Emmanuel da wata mace mai suna Nana Ibrahim an kama su ɗauke da alburusai 325 da kuma bindigar AK-47 guda ɗaya. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ya ce sun samu wannan nasara ne bayan samun wasu sahihan bayanan sirri game da safarar makamai daga jihar Benue zuwa sansanin 'yan fashin jeji a jihar ta Zamfara. A cewarsa, asirin waɗanda ake zargin ya tonu ne yayin da jami'an sashen dabaru ke gudanar da bincike kan ababen hawa a kan titin. Muhammad Shehu ya ce tuni aka fara bincikar mutanen kuma sun yi bayani cewa suna da hannu a kasuwancin safarar makamai ga 'yan bindiga a jihar ta Zamfara da kuma wasu garuruwa da suke makwabtaka da jihohin ta Zamfara. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Kun yadda 'yan bindiga suka kai mummunan farmaki kan masu haƙar ma'adanai, suka kashe mutane biyar a jihar ta Kaduna. Haka zalika kun ga yadda 'yan bindigan suka kai wani mummunar farmakin ruwan roket da kuma bamabamai a jihar ta Zamfara. Sannan kuma kun ji yadda rundunar 'yan sanda suka samu nasarar kama Emmanuel da kuma Nana Ibrahim waɗanda suke wa 'yan bindiga safarar muggan makamai. Masu sauraro dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyi.